أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم يا مسلمين. Wannan kwanaki masu albarka da darare na Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka fara jiya, yau ma za mu ɗora insha Allah. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne na tawassuli, lokaci ne na kama kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokacin da muka cancanta mu yi wannan fiye da yanzu, wannan lokaci da muke ƙasar muke fama da tashe-tashen hankula na tattalin arziki, na zaman lafiya, na tsaro da matsaloli iri-iri. Ba lokacin da ya kamata mu fuskanci Allah, mu yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka wannan lokuta masu albarka, wannan kwanaki masu albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama Allah ya kawo shi ne saboda ya yi masifa da shi. Shi yasa ake ce masa kashiful ghumma alaihi salatu wassalam. Yasa zaka ji malaman huɗuban juma'a suna cewa wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu qad ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan al'umma nan ta masa shaida ya isar da saƙon Allah. Kamar yadda ne ba ce ya ce Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad. Allah na ka shaida na isar da Allah, Allah na shaida, al'umma ma ta shaida. Sannan ya yi wa al'umma nasiha, matukan nasiha. Ya isar da amana da Allah ya daura masa. Sannan kuma alaihi salatu wassalam ya isar da amana. Sannan kuma ya yi wa kashafa al-ghumma, ya yayi bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai yayi Allah yake yayi bakin ciki, saboda da shi ne Allah ya yi wa duniyar nan bakin ciki. To idan ko muna cikin bakin ciki da tashin hankali na yanayin tsaro da yanayin abin da shafi tattalin arziki, abin da shafi siyasa, abin da shafi koma wani irin matsala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa da haibarsa da kwarjininsa da alfarmarsa a wurin Allah ya wuce matsalolin mu. Dama za ka nemi, wato za ka nemi abu ne a ɗayan biyu ne, ko ka nema wajen wanda bai da shi. Allah ya tsarkaka da ce bai da shi subhanahu wata'ala. Allah shi fi kowa wadata, shi fi kowa arziki. Ko za ka nema wajen yana da shi amma marowaci ne, ba zai ba da ba. Allah ya tsarkaka gabarin wannan sifa kaskantacciya. Allah mai kyauta ne. Ko kuma za ka nema kai baka isa ka nema wurin shi ba. Tabbas da isa ne ba mu isa mu nema wurin Allah ba. To nan kuma sai ka kama kafa da wanda ya isa a wurin shi, wanda yake da daraja a wurinsa, wanda in an faɗi sunansa zai bar a dalilinsa. To nan kan muna da wanda za mu nuna mun tabbata ya isa a wurin Allah, in mun yi tawassuli da shi Allah zai ba da. Wannan ba wani ba ne banda shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato wannan ya nuna kenan alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, muna cin wannan alfarmomi cewa ga isassa wurin Allah alaihi salatu wassalam, ga kyautan Allah, ga alfarma irin ta Ubangiji, ga shi kuma dama Allah in ya zo ba bayi bai duba isansu barantana wajen ba su. Allah da kullum zai duba bayi kan ya ba su, ba abin da zai ba su in banda halaka su ba abin da zai yi. Alqur'ani yana faɗi a suratul Nahl, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walau yu'akhizullahu an-nasa bizulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. A ma taraka 'alayha min dabba yana faɗi har yanzu a cikin suratul Fatir, walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman. Da Allah zai mu'amala da halitta, wato zai dube ta a ɓangaren cancanta da ayyukanta, to ba zai bar wani abu a bayan ƙasa ba.
Da dukkan halitta, da dukkan mutane Allah ya halakar da su gaba ɗaya. To Allah dama ya ɗaukaka subhanahu wata'ala da ya mu'amala da halitta duba da yadda halittar take, sai dai mu'amala da ita duba da yadda wato shi karamcinsa yake. Allah karimi ne, Allah ne ke ba wa maƙiyinsa, Allah ne ke azurta maƙiyinsa, Allah ne ke ba da lafiya da jin daɗi da arziki wa maƙiyansa subhanahu wata'ala. Ba mai yin haka sai Allah. Allah ne ke ba maƙiyinsa ma kariya in ya zo zai halaka a rayuwar duniya. Allah ne ke ciyar da shi, ya ba shi lafiya, ya masa komai. To irin wannan Allah karimi mai wa maƙiyansa, barantana masoyansa, masoyansa ma kuma su kama kafa da wanda ya fi kowa soyuwa wurin shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowa fa ka shi da maƙiyi ya bar shi, to maƙiyin ya fi ƙarfinsa ne. Kowa kaga bai ga bayan maƙiyinsa ba, to yayi yayi ga bayan maƙiyin ne, watakila ya gaza, sai Allah shi kaɗai. Shi Allah in kaga maƙiyin a raye ma shi ya samar da shi, in ka gan shi da lafiya ma shi ya bashi, ka gan shi da arziki ma shi ya bashi, ka gan shi da kuɗi shi ya bashi, ka gan shi da mulki da ƙarfi shi ya bashi. To irin wannan Allah mai karamci har ga maƙiyansa subhanahu wa har masu cewa babu shi ma, ba wai ma bai da kyauta ba, ba ma su ce bai da karamci ba, ba ma shi gaba ɗaya, amma zai ɗauka ya ba su. To ina ga mu da Allah ya azurta mu da tauhidi, mun yadda akwai Allah, mun yi imani da manzanninsa duka, mun yi imani da littafansa duka, mun yi imani da mala'ikunsa duka, mun yi imani da ranar lahira, mun yi imani da ƙaddara mai daɗi da marar daɗi. Ashe kuwa kaga kuwa ashe wato ya nuna cewa kenan ashe wato mun gode wa Allah ya ba mu abin da ya fi tsada. To bayan ya fi tsada abin da ya ba mu, imani da shi, da yadda da shi, da kaɗaita shi, da yadda da dukka ƙudurori na imani da ake ƙudurcewa a zuci. Sannan wajen ba mu annabawa yana iya haɗa mu da kowane annabi a matsayin annabinmu, wato Annabi Adam a zamaninsa, ko Annabi Nuhu, ko Annabi Hudu, ko Annabi Salihu, ko Annabi Ibrahim, ko annabawan Bani Isra'ila. Zamunan da ko laifi kai sai an rubuta ma laifin a ƙofar gidanka. Wane kaza ya yi laifi kaza da safe, kowa zai zo ya ga laifin a rubuce. Shi kuma Allah ba zai taɓa yafe laifinka ba sai ka zo ka gaya wa annabin da ya fi kowa daraja, wato a zamani annabin da aka turo muku, ka zo ka ce masa ni ne wani na yi laifi kaza, na yi laifi kaza. Sai ya ce to ka jira in an isar wa Allah, a jira me Allah zai faɗa, wani hukunci zai yanke ma. Idan aka jira hukunci, ko ya yafe ma ko kuma ya ce a hukunta ka, sannan ne fa. Amma mu saboda karamci da ɗaukaka na shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abin mamaki sai gashi wato karamcin ya kai idan muka yi laifi Allah ya haramta mana ma gaya wani. Haramun ne. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa kullu zunubi ummati mu'afan illa al-mujahirin. Yana cewa dukkan zunubin al'ummata to suna iya shiga cikin afuwan Allah, Allah ya yafe in ba masu bayyanawa su fito suna faɗi ko suna yi a fili a gani ba. Duk wanda ya ce cewa ya za a yi Allah zai lulluɓa sutura da bargo na rufin asiri ya fi ɗayanku, sannan kuma sai ya je ce zai keta alfarmar Allah ya je ya sanar da wannan. To wannan kenan ya nuna wato karamci irin na Allah. An dace mun fara karatun, gashi lokacin sallah yayi. A nan inda muke za mu yi sallah insha Allah. Zan zo in ɗaura, kar ku tafi ko ina, a tsaya a saurare mu, a ba mu 'yan mintuna da mun yi sallah za mu dawo insha Allah. Dokta, Dokta, ji mana. Wallahi na fara live ne? Yanzu ma ce musu ne za mu je mu yi sallah za mu dawo.
Eh, mu yi sallah nan da Allah, saboda na ce su ɗan jira ni. Muna karatu tare da su ne. Ni kaina na ɗauka lokacin zai kai ni in kammala kafin. Dududu.
Za ka iya ka kama nan da minti ne ko mu je mu dawo?
Kai, mu je mu dawo, suna kan live ɗin gar. Tunda mu ɗin ma mun kai jami'i, mu yi a nan da tunda.
Oh, mu yi a nan ko?
Yi, tunda. Is as jami'i as mutum 10 in dai mun kai mu mutum biyu. A ba wuta fa.
Ɗan kashe na waje. Kashe na waje.
Ko na cikin kai ka kashe?
Saboda can ɗin yanzu za su inda za mu iya zuwa sai dai kawai. Saboda time ɗin ko. Da za mu
Ai suna nan stranded ne. Okay.
Nufi na ba wani minti nawa ne ko dai kana ga?
To shi kenan kan da yake dai na san ba zan sab suna jira na ne. Kuma
Amma ba a ji kashe ko? Za ka kashe abu. Yawa. Za ka kashe. Wannan.
Assalamu alaikum yan uwa. Alhamdulillah. Kamar yadda nake faɗi ɗazu cewa Alƙur'ani yana gaya mana da Allah zai mu'amala da ‘yan adam lura da halayensu, to da ba zai bar ko ɗaya bayan ƙasa ba. Amma saboda karamcinsa subhanahu wata'ala da kuma baiwansa, to shi yasa sai ya zama ya ba mu jinkiri. Sannan har yanzu a al'ummatan baya, kamar yadda na faɗi ɗazu, su ko irin wannan jinkirin ba a ba su, ba a ba su. Idan ka duba Alƙur'ani za ka ga saboda daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace al'umma a baya, bayan kafirci da shirka da ta yi, kafircewa annabin da suka yi, banda kafircin akwai wani specific laifi wanda shi ne suka yi fice a ciki. Ba za ka ga wa al'umma ta tara dukkan laifuka tana yi ba. Idan an faɗi misali Adawa, za a faɗi laifinsu takamamme da suka shahara da shi, ba za a ce duka laifuka suke ba. Sai ka ji Alƙur'ani ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa amma adun fastakbaru wa amma adun fastakbaru fil ardi min ghairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Amma su Adawa, bayan kafirce annabin Allah Annabi Hudu, kuma sai suka yi girman kai, suka yi ɗagawa a bayan ƙasa, suna ma tambaya wai akwai wani wanda ya kai mu ƙarfi ne, saboda sun ga suna da ƙarfi sosai. Har Alƙur'ani in yana lissafa laifin Adawa na girman kai, zaka ga ba zai ƙara akan girman kan nan ba. Sai ka ga yana cewa: atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basu wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun wa idza badashtum badashtum jabbari fattaqullaha wa ati'un wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamun amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim qalu sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'idin. Zaka ga abin da annabin ke ƙoƙarin an karar da su shine laifinsu nan bayan shirka shine girman kai da ɗagawa da kuma manya-manyan gine-gine na nuna isa da takama wanda suke fafuke duwatsu su yi gida da shi. Sannan Samudawa kuma za ka ga nasu ya ɗan bambanta da na Adawa. Sai ce wa amma Samudu, bai ce fastakbaru fil ardi ba, a'a, wa amma Samudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda fa akazatuhum sa'iqatul azabil hun bima kanu yaksibun wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Su kuma Samudawa mun bar shiryar da su ba, sun ga shirya baro baro, su da kansu suna yabon annabin nasu, suna cewa: ya Salihu kar kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan wa atani min rahmatin faman yansurni min Allahi in asaitu wa ma taziduna min ghayri takhsir. Fa atani min rahmatan faman yansurni min Allahi in asaitu wa ma taziduna min ghayri takhsir. Su da kansu Allah ya bayyana musu ya kurkuru, fa hadainahu, mun shirya da su, amma fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi makanta akan shirya, shine fa aka zatum sa'iqatul azabil hun. Kaga laifin su ya dan bamban kaɗan da na Samuda. Kafira Annabi Ibrahim zai gaya mana bayan hujjoji ɓaro-ɓaro da ba su na kaɗaituwan Allah, cewa su tsaya su bar wannan bautan gumaka, da shi kansa na maruzun da Annabi Ibrahim ya jayayya da shi, alam ta illazi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu mulka iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit Qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafara. Cewa Annabi Ibrahim ya yi sa'insa da Namaruzu sarkin Babila, saboda ganin yana da mulki, daularsa ta fi kowace daula ƙarfi. Shi Namaruzu ɗan Kan'ana, a lokacin daular Babila duk duniya ba kamanta, kamar yadda United States of America take a yanzu ko ma fiye, tunda America za a ci akwai Rasha, akwai watakila China, amma su a lokacin Babila ba ta da wani tanka da za ci ga wata ƙasa ta kusa da ita ta fi kowa ƙarfi. To amma ya ce shi ma Ubangiji ne, shi ma Allah ne. Rabbi annabi ya ce, annabi ya ce to ni ga sifofin nawa Allah. Rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Nawa Allah yana rayawa kuma yana kashewa. Da yake Namaruzu yana da daƙiƙanci, daƙiƙi ne sosai, ba kaman Fir'auna ba. Malamai suna cewa Fir'auna ya fi Namaruzu zama smart. Sai ce wani ma yana rayarwa yana kashewa. Sai aka ce ya, sai ce ina yari mai kula da gidan yari? Ya ce ranka ya daɗe. Ya ce akwai mutum biyu da aka yanke hukuncin kisa jiya, ina suke? Ya ce ranka ya daɗe, suna ɗaure, ce a jiya zo mun da su. Sai ya dubi annabi ya ce to kaga waɗannan an yanke musu hukuncin kisa, a matsayin matattu suke, amma dan in gwada maka ina rayawa ina kashewa, yanzu zan kashe ɗaya kuma in raya ɗaya. Sai yasa aka kashe ɗaya, ce ɗayan kuma ya tafi, ya yafe masa, ba zai kashe shi ba, wai shi ma ya raya kenan ya kashe. To kaga na abin da aka tsammata Annabi Ibrahim ya sai ce a ba fa irin wannan rayawa da kashin ake nufi ba, wanda ya kawo mutum daga babu zuwa akwai kuma ya ɗauke shi daga akwai mai da shi babu. Annabi Ibrahim bai masa haka ba, sai ya masa abin da ake kira at-taslimul jadali, wato ya sallama masa jadalan, aje granted, ka raya ka kashe. Annabi Ibrahim bai je masa wani bayani ba fa irin wannan raya da kashe ake nufi. Ce aje ga wani aikin ban san ko shi ma zaka iya ba. Sai ce fa inna Allah ya'ti bi shams min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. Ga wani aikin da Allah na yake, yakan ɗauko rana daga mahudanta, wato orient, mashriq, ya kai ta magribiha, mafaɗanta, occident. Kai kuma ka ɗauko taka ranan daga mafaɗar rana ka kawo ta mahuda, ma'ana ka ɗauko ta daga yamma taka rana ka kawo ta gabar, tunda shi daga gabar yake fito da ita ya kai ta yamma. Ko shi ɗin ma za ka iya, ranka ya daɗe. Shikenan ba amsa, fa buhitar da zai kafa, ya rasa abin da zai ce, bai da amsa, ana aka ƙure shi. To kaga kenan ya zama an ƙaryata shi anan, ya kasa kawo hujja. Wallahi wallahi wallahi. To kaga wannan yayi bamban da na Samudawa, tunda su Samudawa a halayen Annabi Salihu aka gwada musu fahadainahum fastahabbu amma alal huda kar kunta fina marjuwan qabla hadha. Sai suka gwammaci gara makanta akan shiriya, sai aka musu tsafa, aka zanu sa'iqatul azabil hun, bayan sun nemi mu'jiza an kawo. Amma shi Namaruzu kwata kwata har suka gama da Annabi Ibrahim bai taɓa neman mu'jiza ba, bai taɓa cewa a kawo masa mu'jiza don ya yarda da Annabi Ibrahim. Kai dai da suka yi jayayya kan kaɗaituwan Allah, bayan ya kawo wannan hujjan kuma ya yi wa'azi ba su karɓa ba, yana ce ara'aytum ma kuntum ta'budu antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Kuna ganin abin da kuke bauta da ku da iyaye da kakannin nan na farko, to ku sani waɗannan ni a wurina na ɗauke su maƙiya da gumakan da masu bauta gumakan, ba ruwana da su. Innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Iz qala liqaumi inna bura'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Cewa daga yau ba mu ba ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah, wa bada bainana wa bainakum adawatu wal baghdau abadan. To wannan sai ya zama shine abin da Annabi Ibrahim ala nabina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam da shi ya musu ya barranta.
Yace daga yau ba ni ba ku. Shi ne ya dace fa inna ma'dul illa rabbul alamin allazi khalaqani, ma'ana illa allazi fatarani fa innahu sayahdi, allazi khalaqani fa huwa yahdi, illa allazi fatarani fa innahu sayahdi, wallazi yumni ya zuwa ƙarshe. To da ya haka kuma ya ruguza musu gumaka, faja'ala da ya ce musu watallahi la akidanna asna. Shi jayayyan da ya da Namaruzu daban da wanda ya da mabiya su ko mutanen gari gumaka da ya sami su, ma hadhihi tamathil allati antum la akifun, wannan gumakan ba da kuke bautawa, ta ina suka cancanci bauta? Yana so su bashi logical reason, dalilin da yasa. Shi yasa da ya ce ma hadhihi, ba mahiyar nan ba yana neman a gaya masa ko da dutse aka yi gumakan ko da katako, da me suka cancanci a bauta musu. Allati antum la akifun. Suka ce a ba wani abu ne, wajen na aba na la'abidi, abu ne na gado, mun tashi mun ga iyaye da kakanni suna bauta musu. Ce to da karkuntum antum abakum min dalalin, ayi da ku da iyaye da kakannin duk kun batan. Ta ajita na bil haqqi am anta min al. Shin da gaske kai ke ne kan ko kuma ka zo mana da ko wasa kake ta? An taɓa wasa da maganan Allah? Ai ko mai abun wasa ne banda Allah. Qala bar rabbukum rabbus samawati allazi fatarahunna ala zalikum, har zuwa ƙarshe. To kaga kafirci su bautan gumaka kuma da ƙin karɓan gaskiya. In ka zo na Annabi Ludu, bayan kafirci wa Allah, wannan fasikanci na neman maza wanda su suka ƙirƙire shi, da babu shi kafin su, ba taɓa wannan laifi ba. Alkur'ani ya ce su suka fara ƙirƙiro shi. Walutan iz qala liqaumi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kuna wannan alfasha na neman maza, uzu billahi, wanda ba a taɓa samun wani ya riga ku da wannan laifi, ku ka fara ƙirƙiransa. To kaga su kuma kafirci da neman maza da shi suka shahara. To kafiran Annabi Shu'aibu kuma ba neman mazan suke ba, ba kuma ɗagawa irin na kafiran wato Adawa ba, fasakbaru fil ardi bighairi haqqi, ba fasabul amalul udanun an su kuma tauye mudu shine laifin su. Shine wala Madina akhahum Shu'aiban qala ya qawmi wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin azim, wa inni akhafu alaykum azaba yawmin wa qawmi mikyala wal mizan zuwa ƙarshe. To wannan su kuma saƙonsu tauye mudu. To kafir, kowane kafirai dai da irin laifinsu, amma mu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duka laifin da aka lissafa na kafiran ba tun daga na Annabi Nuhu har zuwa na Annabi Isa, babu wanda al'umman nan ba ta irin wannan laifin, ta ma ninka ta wuce na al'ummatan da suka gabata. To kowace al'umma da aka kifar, wacce aka yi ruwan tufana bayan kafirci, laifinta guda ɗaya ne bayan kafirci, ba kafircin kawai wani hadda corruption da kuma wasiya ma 'ya'yansu kar ma su karɓi saƙon annabtan da sauransu. Sannan na Annabi Hudu girman kai, na Annabi Salihu wato suka gwammaci su karɓi makanta akan shari'a, na Annabi Shu'aibu tauye mudu, na Annabi Ibrahim haka dai. To amma mu kuma al'umma mu duka wannan laifukan na Annabi Lutu masu neman maza, to mu kuma duka laifukan in ka tsaya da masu neman mazan da masu girman kan da masu ƙin gaskiyan da masu tauye mudun da masu kowane irin laifi, ba wanda ba mu ninninka fiye da na al'ummatan baya ba, babu. Har ma mu wuce su. Kowane laifi ka samu wata al'umma ta an kifar da ita akan laifin, to mu sai da muka ninka wanda ta yi da Allah ya kifar da ita. Misali masu neman maza, neman maza suke, ba su taɓa ɗaura aure ba. Amma mu yanzu ƙoƙari ake a yi institutionalizing, wato abin ya zama institution ne na marriage, a'udhu billah, ya zama aure ake tsakanin namiji da namiji, mace da mace. Wannan al'ummar Kaga sun wuce na kafin Annabi Lutu a muni. Tauye mudu na Annabi Shu'aibu, hatsi kawai suke noma, hatsi suke aunawa, hatsi suke tauye mudu. Mu kuma hatta litan man fetur ana tauye mudu. Hatta kyamarar nan, wayan nan da nake amfani da ita, za ka samu waɗansu za su je kamfani su ce su a musu wanda take substandard, ba ta kai wannan kyau ba, su sai da ita da kuɗi da yawa. Duk abin da ka sani, wani zai je bargaining da kamfanin da ke kira ce shi a masa wanda ke da lower quality, bai kai ainihin original product ɗin ba, saboda zai je sayar ya ci. Kaga tauye mudu. Wailul lil mutaffifina allazina idza iktalu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanu yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. To ka gani, zaka ɗibi dukkan laifuka na al'ummatai, zaka ga mumunai, amma har yau ba a kifar da mu ba, ba a yi mana tsawa daga sama ba, ba a yi mana kisfewa ba, ba a ɗaga garin al'ummar mu aka kifar yadda aka wani Annabi Lutu ba, tare da an wuce nasu, tunda su aure ake nan yanzu, aure ake da namiji da namiji da mace da mace. Amma su kuma su kansu su abin da suke ba mai kyau ba ne, don haka shi yasa ba su mai da shi aure ba. Sun san ma abin ba kyau. Nan kuma ana so a bashi ya zama yana da wato institutional acceptance. A'udhu billah. To wannan kenan. Kaga ya nuna karamci da daraja irin na shugaba halitta. Za mu tsaya ne insha Allah, in mun sake dawowa a gaba za mu ɗora inda muka tsaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima wa al Fatima sallallahu wala di ila sadam sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.